A shekara ta 2022, shekaru 3 da suka gabata, Najeriya sai da ta yi kamar za ta fashe sakamakon kisan Deborah. Ɗaliba ce a wata kwaleji a Sokoto, yadda wani abu ya haɗa ta da ɗalibai, ta kira sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta danna ashar. Hakan ya sa aka kashe ta. Wannan yaro ya maimaita exactly abin da Deborah ta yi. Yaron na magana ne akan ƙadiyyan da malamai ke ta tattaunawa a shafukan sada zumunta a baya-bayan nan, na cewa takalmin Annabi ya fi kowa. Ya ce kai mai sunan Annabin ma ya haɗa ya danna ashar. Ba zan iya saka daidai lokacin da ya zagi fiyayyen halitta ba saboda nauyin abin, amma dai ga ƙarashin bayanan nasa.
Idan mun tafi can mu je mu fafata da su. Kai, bari in gaya maka ji, don guzun uwarku, takalmin banza, takalmin wofi. Kai, daga ƙarshe bari in gaya muku, Saudi Arabic da ana ce Saudi Arabic, shi Makka da ana kira shi da Makkan ma, wallahi ba wajen kirki ba. Don guzun uwarku. Musulunci kana kai musulunci a ɗakin ka ko kuma masallaci ka ya ishe ka. Wai sai ka ɗauko wani dabban ka zo ka jingina jikin ka, wane wane kana mishi bauta. Uwarku dukkan ku biyu, don guzun uwarku, shegu yan wahalallu, malaman banza, malaman wofi, sai musu a cikin online. Don guzun uwarku, dadda za mu biyu ku mu sassare ku don guzun uwarku.
Zagin da wannan yaro ya yi wa fiyayyen halitta ya yi matuƙar munin gaske. Tuni dai hankalin musulmai ya tashi, suka fara neman sa ruwa a jallo tare da cin alwashin cewa idan har sun yi ido biyu, to ya yi numfashinsa na ƙarshe kenan.
Ai na jima ina ta batu akan wannan yaron, ina cewa a nemo mana shi a duk inda yake. Ni ba tun yanzu ya fara kona min zuciya ba, tun lokacin da yake zagin Shehun Borno, tun lokacin da yake zagin gwamnan Borno, tun lokacin da yake zagin malaman Najeriya gabaki ɗaya, civilian JTF ne, sojoji ne, yan sanda ne, babu wanda ya tsira hannun wani dan iskan yaron, ba wanda ya tsira. In dai kai an halicce ka dan adam ne, wallahi baka tsira hannun wani bawa ba. To yanzu to ya riga da ya kure al'amarinsa. Fiyayyen halitta ya zaga, ya zama wajibi idan dai har kai musulmi ne, wallahi ka kama wannan yaron. Kisan kai, in dai kai musulmi kawai ka kashe shi, a kashe shi kawai. Duk inda ka haɗa wannan ka kashe shi, wallahi tallahi kai jihadi. Mu ka mana jihadi. Duk wanda ya kalli wannan yaron ya kashe shi kawai. In dai yana amsa sunan musulmi, shi ma kuma yaron yana amsa sunan musulmi, to duk inda kai karo da shi, ka nemi wani abu ka rabka mai inda zai mutu, inda zai mutu za ka rabka mai kawai ya mutu. Wannan yaron in ba mutuwa ba, wallahi tallahi na rantsa da Allah ba mu samu natsuwa ba. Wannan shine maganar gaskiya. Yanzu wannan jihadi ne, nemo wannan yaron ya zama wajibi. Wannan bidiyon nasa ya zama na ƙarshe. Wallahi tallahi idan ba haka akai ba, rayuwar ba ta da amfani, wallahi ba ta da amfani. Manzon Allah, manzon Allah, manzon Allah tiryan tiryan, wallahi abu ne da ba za mu taɓa sarara ba. Babu bacci yau, sai an nemo yaron nan duk inda yake, wallahi sai an nemo shi. Sai mun kalli ga wannan yaron kafin hankalin mu zai kwanta. Ina al'amarin ba zai yi ba wallahi.
Duk wanda yake na son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam so na hakika, ya taimaka wajen raba hoton wannan yaron, wajen isar da saƙon ga waɗanda ba su sani ba, domin ganin an kama shi an yanke masa hukuncin da duk ya dace. Kuma ko shakka babu, kamar yadda muka sha faɗa, duk wanda ya ci karo da shi, in ya sauke kansa ya yi daidai, haka ya kamata yi, domin kar ka tsaya jira, domin in ka tsaya jira kai ma za a jira ka. In Allah ya taimake ka ka zo sauke kansa, dan Allah ka sauke mana shi ta baya, kar ma ka sauke mana ta gaba, domin sauke kansa ta gaba makaruhi ne. Ta baya ya kamata ku sauke mana kan tsinanne, mu tabbatar ya je kar. Wallahi summa tallahi sai mun nuna maka ba da wasa muke ba. Kuma muna jan hankali ga 'yan comment section, sannan muna neman wata alfarma ga waɗanda suka ƙware a kwamfuta a cikin mutanenmu, a cikin al'ummar Annabi Muhammadu ɗin nan. Akwai waɗanda a comment section suna gwada yin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To abin da muke so da ku, dan Allah, duk waɗanda suke gwada ɓatancin nan, dan Allah muna son, dan Allah ku dinga bi mana nambobin su a hankali, ku dinga bi mana comment ɗin su a hankali, saboda ku dinga gane mana su waye. Domin mun rantse da Allah, mun rantse da Allah, kai mun ni na ma fasa rantsuwar, wallahi summa tallahi, dukkanin wanda ya yi ɓatanci ga Annabi ko kuma har ya ganganci ya fito fili ya yi wa Annabi ya kunduma masa a shari'a, billahi lazi in dai mun yi gaba da gaba da shi sai mun yanka shi, wallahi sai mun ga ya daina motsi. Kada mutum ya ce ba mu faɗa masa ba, kada mutum ya ce mun ba daidai ba, kada ƴan uwan mutum ya ce mun zalunce shi. Da wannan muke kira ga ƴan uwan wannan yaron, in yana da dukiya a gurin ku, wallahi ku fara raba gadanta, dan ba makawa, wallahi idansa idan masoya Annabi, wallahi sai sun yanka shi. Ba makawa, idan mu idansa wallahi gawa ne, ba abin da zai hana mu mu yanka shi. Il alabashi idan akwai waɗanda suke jira in mun yanka shi mu ma su ga bayan mu sun daɗe, wallahi kuma ba za mu jira ba, kuma sai mun zartar da wannan hukuncin a kansa, sai dai in ba mu kama shi ba. Wannan shine ka'ida, kuma wannan shine abin da muke kai. Kuma billahi lazi duk wanda kafarsa ke rawa, ko waye, ko a cikin mu yake ko ba a cikin mu yake ba, wallahi in ya taba mutuncin Annabi, ya zagi Annabi, wallahi sai mun ga bayansa, wallahi sai mun ga mutum ya daina motsi, wallahi sai mun yanka shi, sai mun kai shi lahira. Kar mutum ya ce mu gaya masa ba. Kada Ku ce ba mu faɗa muku ba, kar ku ce mun zalunce ku, kar ku ce ba mu kyauta muku ba. Wallahi wannan shine ka'ida. In dai wanda yake ƙoƙarin kare Biyafara akan gina ƙasar Biyafara ko akan yana son a bashi yancin Biyafara, ƙasar banza, ya yadda ya mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu mun huce, mu mun ma huce gaba da mutuwa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba ma tsoron kowa akan wannan maganar. Ba wanda muke shakka, babu wani soja ko wani ɗan sanda ko wata gwamnati da za mu muke tsammanin muna shakkar ta kan mutuncin Annabi. Iya abin da zaka iya mana shine ka kama muka kulle ko kuma ka kama muka harbe. Dama a nan muke, dama inda muke son zuwa kenan. Domin Allah subhanahu wata'ala tuntuni ya riga mu mun riga mun siyan masa da ranmu, kuma ya riga ya siya ya biya. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Tuntuni Allah ya riga ya siya ranmu ya biya. Kai ne daƙiƙi, jaki, dabba, kake ganin in ka mutu wajen kare addinin ka kake ganin ka ci da baka. Wallahi summa tallahi muna nan akan bakanmu. In dai ɗan siyasa irin su Abiola da mutanen Abiola suka yadda su mutu kan dimokuraɗiyya, kuma sun ma mutu din, wallahi mun shirya, sai mun shirya mutuwa kan Annabi Muhammadu. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, akan taba mutuncin Annabi, billahi allazi sai dai a daina Najeriya. A daina Najeriya a gurin mu ba komai ba ne. Tsinan ya ce mu a gurin mu inda ana maganar Annabi Muhammadu ta watse ta tarwatse, ba mu da asara. In dai mutuncin Annabi ba zai tsira ba, wallahi Najeriya ta watse ta tarwatse, wallahi ba mu da wani asara mu, wallahi riba muka ci. Wallahi muna isar da wannan saƙon ga kunnen duk wanda bai ji ba ya ji. Kuma wallahi wannan yaron, wallahi wallahi idan mu idansa, wallahi sai mun ga ya daina motsi, wallahi sai mun sauke kansa ƙasa, wallahi sai mun sauke kansa ƙasa. Kar ma mutum ya wahalar da kansa. Saboda haka ya rage na duk wanda zai wani abu, in ya isa ya yi, kada kuma mutum ya fasa. Kuma wallahi in kun taba mu, wallahi za mu taba ku. Lallai muke tofin alatsi ne, ko in ce nake yin tofin alatsi ne kai tsaye ga wani tsinannen yaro mara shi albarka, wanda ya ka sassaɓa, ya ka toɓara, ya yi zagi irin na ashariya kai tsaye ga mutunci na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ko shakka babu, da wannan yaron da ire-irensa, saƙon da za mu tura muku shine: kai wannan yaron, in kaji, da kai da duk wanda ke gigi ne irin abin da kai, in Allah ya yi da kai za mu buga samfur a kanka kamar yadda mun bubbuga samfur. Kuma duk wanda suke gigi ko duk wanda kafarsa ke rawa yake son ya taɓa mutunci na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to bayan yayi, in mun yanke masa hukuncin da ya dace da shi, ba mu zalunce shi ba. Domin a koda yaushe muna faɗa, muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai red line ne. In na ce red line, wato mutuncinsa shine jan layi, irin wanda a duk lokacin da aka wayi gari wani cikin mutane, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, in ya taɓa mutuncinsa, wallahi hankalinmu ba zai dawo jikinmu ba sai mun ga mutum ya daina motsi. Wallahi sai mun ga mun kai ka kar, wallahi sai mun ga mun kai mun cire wuyanka, sai mun ga mun cire kanka. Da wannan muke jinjina ga samarinmu da suke zaune a Lagos, waɗanda ko shakka babu sun yi yunƙuri na lalubo wannan tsinannen yaro don su zartar da hukuncin da ya dace da shi. Ko shakka babu, amma a dukkanin bayanan daga dukkanin bayanan da muke samu, lallai har zuwa yanzu ɗin nan da nake magana bai zo hannunsu ba. Amma muna muku jinjina, kuma kun tabbata ku kam sojoji ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ku masoyansa ne. Waɗannan da kuka sa waɗansu ma a cikin ku har lada suka sa na a nemo musu wannan yaron. Lallai muna muku jinjina kuma muna taya ku. Kuma mu muna daga inda muke, mu ma muna nan muna lalube, mun raba hotuna kamar yadda hotuna suka yaɗu a ko'ina. To da Allah muna son mutane su taimaka mana, ko kuma in ce muna son duk wanda yake na son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama so na hakika ya taimaka wajen raba hoton wannan yaron, wajen isar da saƙon ga waɗanda ba su sani ba, domin ganin an kama shi an yanke masa hukuncin da duk ya dace. Kuma ko shakka babu, kamar yadda muka sha faɗa, duk wanda ya ci karo da shi, in ya sauke kansa ya yi daidai, haka ya kamata yi, domin kar ka tsaya jira, domin in ka tsaya jira kai ma za a jira ka. In Allah ya taimake ka ka zo sauke kansa, dan Allah ka sauke mana shi ta baya, kar ma ka sauke mana ta gaba, domin sauke kansa ta gaba makaruhi ne. Ta baya kamata ku sauke mana kan tsinanne, mu tabbatar ya je kar.